Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa jam'iyyar APC ta ce bata yi zaɓen tumun dare ba a naɗa Ganduje kan shugabancin APC. A gefe guda kuwa jigogi a jam'iyyar NNPP sun buƙaci Kwankwaso ya yi murabus ko a dakatar da shi. A labaran ƙetare, shugaba Bazoum ya nemi taimakon Amurka da ƙasashen duniya. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku ci Aguero ya siffanta komawar Messi Inter Miami da neman dacewa. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Majalisar Koli ta jam'iyyar APC ta ce ba ta yi zaɓen tumun dare ba a naɗa tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar. Tsohon Gwamna Ganduje dai ya zama shugaban jam'iyyar APC ne bayan da aka share makonni ana yaɗa jita-jitar naɗa shi mukamin. A wani taron majalisar koli na APC a ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu, APC ta ayyana Ganduje a matsayin wanda ya maye gurbin tsohon shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan siyasa Ibrahim Kabir Masari ya ce gogewa tsohon gwamnan kan dabarun siyasa suka duba wajen ɗora shi kan kujerar. Gamayyar shugabannin jam'iyyar NNPP sun buƙaci ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, Sanata Rabiu Kwankwaso, da ya miƙa musu takardar murabus nan take ko kuma a dakatar da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin ke zargin sa da hannu a cikin ayyukan da suka saba wa jam'iyya. Shugabannin jam'iyyar sun buƙaci a yi musu cikakken bayani kan abin da suka bayyana a matsayin alaƙa mara kyau tsakanin Kwankwaso da jam'iyyar APC a lokacin zaɓe da kuma bayan babban zaɓe. Ƙungiyar a cikin wata sanarwa da shugabanta Comrade Sunday Ogini ya fitar, ta zargi Kwankwaso da laifin kitsa rikicin NNPP a faɗin ƙasar nan a wani yunƙuri na ƙwace jam'iyyar daga ainihin masu ita da kuma waɗanda suka kafa jam'iyyar. Ogini ya yi zargin cewa Kwankwaso yana amfani da dandalin NNPP ne kawai domin ya sake tattaunawa a fagen siyasar Najeriya. Ya yi nuni da cewa tarukan da Kwankwaso yake yawan yi da shugaban ƙasa Bola Tinubu wani aiki ne na cin zarafi da shugabannin jam'iyyar suka yi. Ogini ya ce shugabannin jam'iyyar NNPP sun gano cewa Kwankwaso tare da haɗin gwiwar ƙungiyarsa sun yi wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar kwaskwarima domin su taimaka a yunƙurinsu na mamaye jam'iyyar. Asusun tallafawa ilimi da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya tabbatar da rasuwar mutum 122 daga cikin 1,387 da suka kamu da cutar mashako a jihohi 27 a faɗin Najeriya. Wakiliyar ofishin UNICEF a Najeriya, Ms. Christine Munduat, ta ce hakan ya faru ne a watan Yuli, inda mutum 3,850 suka nuna alamun kamuwa da cutar wadda take addabar ƙananan yara. Ms. Christine Munduat ta ce ƙididdigar mace-mace ta nuna mutum takwas ne suke rasuwa a cikin kowane mutum 100 da suka kamu da cutar, wanda a cewar ta akasarin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ƙananan yara ne 'yan ƙasa da shekara 2 zuwa shekara 14. Jami'ar ta ce Kano da jihar Yobe da Katsina da Lagos da Abuja da Sokoto da kuma jihar Zamfara ne jihohin da cutar ta fi kamari, da kimanin mutum tara a cikin duk mutum 10 da suka kamu da cutar. To ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi barazanar sake komawa zanga-zanga a ranar 14 ga watan Agusta matuƙar gwamnatin tarayya bata janye ƙarar da ta shigar da ita ba. Ƙungiyar ta yi gargaɗin ne bayan taron majalisar zartarwarta da ya gudana a Abuja a ranar Alhamis. A ranar Laraba ce dai gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar shari'a ta ƙasa ta maka 'yan kwadagon bisa zargin raina kotu, saboda ta ce a baya an hana su shiga zanga-zangar amma suka yi kunnen uwar shegu.
Amma a cewar sanarwar wacce shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ya fitar, NLC ta ce ma'aikatar shari'a ta tarayya da kotun ma'aikata sun ci gaba da yadda ana amfani da su a matsayin makiya demokradiyya. NLC ta ce duk da tattaunawarta da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Laraba, inda suka yadda su dakatar da zanga-zangar, to za su sake dawowa da ita matuƙar gwamnati ba ta janye ƙarar ba. To a jihar Katsina kuwa, wani Farfesa mai suna Bashir Aliyu Sallau ya ba wa mutane mamaki inda ya riƙe sana'arsa ta wanzanci duk da kasancewar shi malamin jami'a. Farfesan na koyarwa ne a sashen Hausa na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin Ma a jihar Katsina. A lokacin da yake hira da DW a jiya Alhamis, malamin ya bayyana yadda ya riƙe sana'ar wanzanci da kuma ba da magani, inda ya ce ya fahimci akwai arziki a sana'ar tasa. Ya ce sana'ar wanzanci ce ta riƙe shi lokacin da aka tafi yajin aiki na malaman jami'o'i na tsawon lokaci tare da ƙin biyan su albashi. Yana mai cewa da a ce bai iya sana'ar wanzanci ba a wancan lokaci, to ba da bai san inda zai yi ba. To daga jihar Katsina kuma sai mu je labaran ƙetare. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ya roƙi Amurka da sauran ƙasashen duniya da su taimaka wajen mayar da ƙasar kan tsarin mulki bayan juyin mulkin da aka yi mishi a makon jiya. Cikin wata makala da ya rubuta a jaridar Washington Post, shugaba Muhammad Bazoum ya ce ya rubuta makala ce a matsayin wadda aka yi garkuwa da ita. Rashin kwanciyar hankali na ƙara ta'azzara a ƙasar da ke yammacin Afirka tun bayan hamɓarar da shugaban. A ranar Alhamis ne dai shugaban da ya jagoranci juyin mulkin ya sanar da kiran jakadunsu gida daga ƙasashen Faransa da Amurka da Najeriya da kuma ƙasar Togo. Cikin sanarwar da ya yi a gidan talabijin na ƙasar ya ce aikin da waɗannan jakadu huɗu ke yi ya zo ƙarshe. Cikin makalar da ya rubuta, shugaba Bazoum ya yi gargaɗin cewa matuƙar aka yi nasara kan wannan juyin mulki, to hakan zai haifar da mummunan sakamako ga Nijar da ma nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya. To a labarin wasanni kuwa, shahararren ɗan wasan Manchester City Sergio Aguero ya yi imanin cewa Lionel Messi ya gaji da babban matakin ƙwallon ƙafa, don haka ya yanke shawarar shiga Inter Miami inda zai iya taka leda da shaƙatawa. Idan za a iya tunawa, Messi ya koma Inter Miami a watan da ya gabata bayan ya ki amincewa da kwantiraginsa na tarihi daga club ɗin Saudi Arabia wato Al Hilal. To daidai kuma a wata tattaunawa da yi da Stake, tsohon ɗan wasan na Man City ya ce Messi ya koma Major League Soccer wato MLS ne saboda dalilai na iyali. Ina ganin cewa a ƙarshen wannan mataki, tare da shekarun da Lionel Messi da Cristiano suke da kuma 'yan wasan da yawa masu shekaru 32 da 33, watakila sun gaji da buƙatar da za su kasance a matsayi mai girma. Aguero ya siffanta Miami da wuri mai kyau, wanda a cewar shi yana tsammanin Messi zai samu abin da yake so. A wani labari na daban kuma, Chelsea na fatan musanya ɗan wasan gaban Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 30 da ɗan wasan Juventus ɗan ƙasar Serbia Dusan Vlahovic mai shekaru 23 a wani ciniki da za a haɗa. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mai sallama da kuka da kuma ta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against Drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.